Alhamdulillah, an kore su daga aikin soja. Rundunar sojojin Najeriya ta kori sojoji guda biyu waɗanda 'yan sanda suka kama da laifin aikata kisan kai da fashi da makami. Su ne sojojin da suka harbe babban malamin Musulunci a jihar Yobe, Sheikh Muhammad Goni Aisami, tare da yunƙurin sace motar malamin. Sojojin masu muƙamin Lance Corporal, wato Lance Corporal John Gabriel da Lance Corporal Gideon Adamu, amma kafin korarsu daga aiki sai da aka rage musu matsayi zuwa kuratan sojoji, wato private. Laftanar Kanar Ibrahim Abdullahi Osobo shine muƙaddashin kwamandan Rest Battalion runduna ta 241 da ke da sansani a garin Nguru na jihar Yobe, inda sojojin suke aiki. Ya gabatar da kuratan sojojin, sannan ya miƙa su wa 'yan sanda domin a gurfanar da su a kotu. Wannan shi ake kira da aladu sun kashe ragon layya, tabbas ba za su tsira ba. Muna fatan Allah ya tabbatar musu da mafi tsananin hukunci, Allah ya karɓi shahadar Sheikh Muhammad Goni Aisami. A cewar marubucin, wato Datti Asalafi, wanda ya ƙara yaɗa wannan labari bayan rundunar sojojin Najeriya ta watsa shi a kafar sadarwa ta rundunar sojojin ƙasar. Ko ba komai dama an ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma haƙiƙa aikin alkhairi sakayyarsa aikin alkhairi ne, kazalika aikin sharri sakayyarsa aikin sharri ne. Wa'annan sojoji sun ci amanar ƙasa, kuma sun ci amanar kansu da danginsu da iyayensu, sannan sun ci amanar al'ummar musulmi da mutanen Najeriya, duba da yadda suka ci amanar wannan malami. To yanzu dai za mu iya cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Yanzu dai rundunar sojoji ta yi abin da ya kamata, abin da ya rage kuma sai hukumar 'yan sanda su ma su bi dukkan matakan da ya kamata su bi wajen tabbatar da sahihin hukunci ga wa'annan mutane bayan sun miƙa su ga kotu da tuhume-tuhumen da ake musu na kisan kai da kuma wato satar mota, ko kuma a ce fashi da makami. Wa iyazu billah, wai a ce sojan Najeriya wanda ake tunanin zai kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, yau shine da nuna bindigar da aka bashi domin aiki, domin yin fashin mota, har ta kai sa ga kisan kai. Lallai abun ya ƙazanta. Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita na alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Domin duk inda aka ce bara gurbi sun shiga jami'an tsaro, bara gurbi sun shiga ɓangaren wato shari'a, bara gurbi sun shiga ɓangaren madafan iko, to haƙiƙa mun shiga uku so uku so tara, sai dai Allah ya kawo mana ɗauki da ɗaukinsa. Amin summa amin.